Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu daga wannan gidan TV mai albarka, Sunna TV. Allah Ubangiji ya albarkace su, ya albarkace mu, ya albarkace ku da kuke kallon mu a wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda aka san, muna cikin wannan shiri ne mai suna Halin Mutum Jarinsa. Allah ka sa mu ribanci wa'annan halayya ɗin kuma mu samu jari a wajen Allah duniya da lahira. Koyaushe galibi ko kuma tattaunawa mu na baya, amini na, masoyina, Dr. Ibrahim, Dr. Abdurrahman Sani Yaqub, yawanci shi yake gayyato ne a shirin. Yau ni ne uba, yau ni ne uba. Da kun san shine Hassan ɗina yau, amma yau ni ne Hassan.
Kusa yawa, to shi.
Yau ni ne Hassan ɗin. Na baka na baka Husainin.
Ni ne Husaini. To, na yarda.
Yau ni ne na gayyato shi. Sunana Umar Garba Ibrahim Dokaji, daga garin Gombe, garin Fulani, garin Buba Yero, garin Fulani Soro. Dr. Abdurrahman ya yi tattaki tun daga garin Zaria ya halatto mana wannan studio ɗin. Ƙur'ani yana cewa hadhihi bida'atukum ruddat ilaikum. Kaya ne idan aka baka ka gama amfani da shi, ka miƙa wa mai shi. To, duk da cewa ni na gayyato shi a shirin, ba zan yadda in bashi abin da nake so na bashi ba sai abin da ya fara bani a shirinmu na ƙarshe ya ƙarasa kayansa da kansa. Mun fara tattaunawa game da rahamar yara. Muna cikin rahama, kyautatawa yara da sassauta musu da tausaya musu da jawo su a jika da me da su mutane. Ku ga yadda Annabi yake mai da yara mutane. Mun fara kisan Anas bin Malik har ya aifar mana da yara masu zuwa masallaci, ya za a mu'amalance su idan sun zo masallaci. Wa'azuzzukan da malamai suke yi, yaran nan suna riƙewa, suna jin a zo masallaci da wuri, a samu sahun gaba, a samu falalan sahun gaba. Wani iyayensu su zo da su, wani kuma iyaye ne mata a gida za su sa su yi alwala da wuri. Allah yi wa mata albarka.
Amin.
Su yi musu alwala da wuri, su ce ku tafi masallaci, ku je ku samu sallah da wuri. Yaran nan sun taso, sun zo masallaci, sun samu sahun gaba. Algaba ta malam, yaya za mu mu'amalance su mu'amala mai kyau ba tare da mun sa musu kyamar masallaci ba, ba tare da mun saka musu wani abu a zuciyarsu game da manya masu musu tarbiyya a masallaci ba? Wannan shine ke so a tattauna kafin mu shiga gaba ta gaba kuma, insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa tada bi hadihim ila medina. Amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke, ina muku sallama kamar yadda malam yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wannan shiri, abokin shirin na a koda yaushe shine dai mafi alkhairin abokin gwami a wannan shirin nawa, saboda irin saƙunan da muke aikawa kuma da irin abubuwan da muke ɗauke da su a cikin zukatanmu, ba muna tsarkake kanmu ba ne, suna da tarayya sosai. Yasa shirin namu kullum muna taron mu kanmu mun fi jin daɗin gabatar da shirin. Malam a wancan shirin na yi mishi tambaya akan zuwa yara ko kuma kai yara masallaci da sauransu, ya ya kamata a mu'amalance su, sai lokaci ya riske mu sai muka dakata, sai yanzu ya dawo mu da tambaya. Hakika a matsayinka na uba, sallah ita ce ginshikin addini babba wanda ya kamata ka bata muhimmanci akan komi. Sa'an nan kuma dole ne ka sa ma 'ya'yanka son sallah, kuma sun kai shekara 7 ko ba su kai ba, ya kamata ko kuma wajibinka ne ka rinka tadribin su, kana koya musu zuwa masallaci da sauransu. Hakan zai sa su tashi da son sallah a cikin zuciyarsu, son zuwa masallaci a cikin ransu, ko da yaushe abin ba zai zama su bako ba. Kar a matsayinka na uba yara na kwance suna bacci ka tashi ka je kai kai sallah, su ka basu a kwance, kai kana tunanin cewa wai ka kyautata musu, alhali hakan da kai ka hallaka su ne, ka kona su. Wannan bai dace ba. Sannan abu na gaba, idan an tafi da yara masallaci, kaga a irin mutane waɗanda ba su ɗaukan addini da muhimmanci, ko kuma ban san amfani da kalmar 'yan boko saboda kar wanda yake karatun boko ya ce an tsire shi, ba haka ake nufi ba. Akwai wanda babu Allah ne a tare da su. In ka ji Bahaushe ya ce dan boko, ba wai mai karatun boko ba, wanda yake galab, wato wanda yake gallaba ɗabi'u da halayen Turawa, ko da ko aya da hadisi sun zo suna cin karo da wannan abin, zai gabatar da wannan abun na Turawa da sauransu, shi ake ce ma dan boko da Hausa.
Ba wai mai karatun boko ba. Saboda haka zaka samu wayansu 'yan boko su suna ganin masallacinsu yara ba sa zuwa. Saboda haka su kaɗai za ga suna zuwa masallaci, yaran suna gida, suna cikin ɗakuna da manyan wayoyi, suna shiga website na tsiraici da abubuwan da ba su dace ba.
Subhanallah, subhanallah.
Su kuma wai suna masallaci, su suna tunanin suna kyautata aiki, alhali suna munana aiki ne. Kad kila ma Allah ya ki karɓan sallanka.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda haka sai su ki kawo 'ya'yansu masallaci. Wannan kuskure ne, wannan aibu ne, wannan bai dace ba. Ka zo da yaranka masallaci kuma babu laifi, amma a rinka nuna ma yara girma da mutuncin masallaci da hurumin masallaci, cewa masallaci ba wurin wasa ba ne. Kuma yara idan dai ana zuwa da su masallaci ana karatu suna saurare. Malam, wallahi akwai hadisan da tun ina ana kai ni masallaci, ana riƙe hannuna a tafi da ni masallaci, na riƙe lafazin hadisin, na ji ana faɗi har yanzu, kuma muna mutane karatu da wa'innan hadisan.
Na'am. Wanne ne shi?
Na ce da su da yawa, da su da yawa ba zan iya kirgawa ba, wanda tun muna 'yan ƙanana ana jan hannunmu a tafi da mu masallaci muka ji wa'innan hadisan har yawa yawa har yanzu kuma hadisan mun haddace su, kuma har yanzu hadisan suna mana amfani kuma suna ma al'umma amfani.
Na'am, na'am, na'am. Ba tare da kun je makaranta ba, a masallaci ne kawai.
Saboda haka ka rinka tafiya da yara masallaci. Kawai dai bayan liman, saitin bayan liman da yake nan ne mafarin sahu, shine ba a son a sanya yara ko marasa hankali a bayan liman, saboda wani abu zai iya samun liman wanda ana buƙatar wani mai hankali wanda ya san ya kamata ya jagoranci sallah. Saboda haka a bayan liman shine ba a san yara saiti, shine ba a san yara su tsaya. Amma hagu da damar liman ko ina yara su tsaya, sai dai amma in ka tara yara a wuri kamar yadda na faɗi za su yi wasa, sai a rarraba su tsakanin manya.
Manya, na'am, na'am.
Shi kuma yaro idan ya samu kanshi tsakanin manya, shi ma ya tasanna ce ma shi ma babba ne, yana kwaikwayon ɗabi'unsu da halayensu.
To Dakta, ba na so ka wuce nan tunda topic da muke tattaunawa shine rahama da tausayi da jawo yara jika.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wane irin matakai za mu bi a masallatanmu mu ga yaranmu muna jawo su jikinmu, ba sa kyamar masallaci, mu ga ƙaunar masallaci suke, mu ga yaro yana Allah Allah lokacin sallah ya yi ya taho masallaci?
Mm. Mm.
Wani irin shawari za a bamu?
To malam, akwai ababe da ni na tadda malamai na a Saudiya suna yi, kuma ne abu ne mai kyau.
Na jayyid. Na
A masallatai sai akwai rijista na zuwa masallaci da wuri na yara, da wane da wane da wane da su aka yi iƙama.
masha Allah. Na yara kenan. Jayyid.
To akwai adadin kwanaki da idan yaro ya yi za a ba shi keke, sabon keke.
Da in kai. Allahu akbar, Allahu akbar.
Akwai adadin kwanaki da idan ya yi za a ba shi keke. Akwai wanda in ba su ƙarfin bai kai ba ana ba su halawa da sauransu. Saboda haka duk wanda ya zo masallaci da wuri za a ba shi halawa guda kaza. Wannan wato daily routine ne, kullum ne ake yi. To amma idan an yi sati 2 ko wata ɗaya yaro bai makara a sallah cikin salloli biyar ba, akwai sabon keke da za a bashi da sauran wa'annan ababen.
Masha Allah, masha Allah.
Wa'annan muna ba iyaye shawara a kirkiro da irin wa'annan ababen a masallaci wanda za su sa ma yara san masallaci tun suna ƙanana. Saboda idan yaro ya taso da son sallah kuma sallah ita ce ke gaban shi, rayuwar shi za ta inganta kuma al'amuran shi za su daidaita, shi kanshi zai zama mutumin kirki, na gewayen shi ma za su zama mutumin kirki, mutanen kirki.
Kamar mu yaranmu da su ɗan abin da za a yi motivation da shi a ƙarfafa musu gwiwa.
Mm.
Mu alhamdulillahi ba wani abu ne mai girma irin wanda za a ce sai an sayi keke, sai an sayi kaza, sai an sayi kaza ba.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Mu fa yaranmu kaga minti ɗin nan, kuma tun da masallatanmu ba mu iso wannan wayewar ba, kuma gaskiya ina kira da wallahi organizing din wannan abu ne kankani mai sauƙi.
Mm. Mm. Mai sauƙin gaske.
Ladanin masallaci, ladani, tun da ladanin mu Allah ya musu albarka, galibi kyauta ma suke kiran sallah.
Mm.
Ba a tanada musu wani salary ba, zan kira shi salary ba, wani abu da zai zama na kaman ƙarfin gwiwa ne.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Bai sani ba kawai sai a ce masa wani kana wannan ƙoƙari, Allah saka mana alkhairi, ga dan 50,000, ga dan 100,000, dan wani lokacin wani ceremony ko irin sallah ko wani abu ake musu wani abu mai girma dan a ƙarfafa musu gwiwa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wallahi ko shi aka bawa a ce kake kula da yaran nan, mun baka ka'idan kake musu mu'amala mai kyau, daga wani ya zo bar takalminka a can, in an ga mai kazanta, a'a kai da akwai matsala ka je ji koma gida a canja ma kaya.
Mm. Mm.
Kuma muke samun lokaci da za mu ke tattaunawa da mamunmu a masallaci, liman yake nasiha ga wanda za su zo masallaci yara a tabbata an zo da su da tsafta.
Mm.
Mu duba 'yan uwanmu mana ran Lahadi, a duba shigan da suke yi, a duba yaro kafin Lahadi ya zama ya shirya saboda ya san coci in ya je Akwai ɗan wasa wasan su da suke shiryawa da wani abu na ɗauke kewa, yaran su suna son wannan.
Mm. Mm.
Me yasa mu masallacin ba za a yi haka ba? Kenan uba kai a gida zaka iya ɗora wa mahaifiyar yaro ka ce ki ci gaba da kula da duk wanda ya fi tashi ya yi alwala da wuri. A satin nan waye ya fi ke riga kowa yin alwala? Waye ke riga tafiya masallaci? Idan hanya ce da sai an tsallake hanya babban su zai tafi, to sai ki sa competition ɗinki, wanda ya riga yin alwala ya zauna yana jiran babban yayi a kai shi masallaci. Haka wannan hanyoyi ne na ƙarfafa gwiwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ban san me dokta zai karasa ba kafin mu zo. Ina so mu shiga tattaunawa mai muhimmanci, shine daidaitawa tsakanin yara a cikin gida, yadda iyaye ake kiran, shari'a take kiransu da su zama 'ya'yansu suna musu adalci. A dan yi tsokaci akan wannan sai mu shiga wancan.
Eh, gaskiya malam, kamar yadda ka faɗi, ya kamata a ce muna jawo hankalin yaranmu akan irin wannan ababen, muna sa musu abin da zai ja zuciyarsu su zunka zuwa masallaci. Misali kawai muka bayar cewa a sai ma yaro keke, in babu ƙarfin nan, ko minti ko sweet ko wani irin ababe wanda ko ba minti da sweet.
Ko tafiya, ka ce yau za mu yi tafiya da kai.
Yawwa.
Tafiya kaza, kai mai ƙoƙarin zuwa sallah zan tafi da kai. Ko kuma za a dan je wani mall haka a dan zaga da shi.
Yawa. A ce da kai za a je.
Sai a ce me ya ce wannan yayi yawan sallansa ne yasa haka.
Yawa, to
Kuma ake zuga yaro, ake yaba yaro.
Tabbas haka zai taso da shi tun abin yana ɗauka, sai ya zo ya zama ma ɗabi'a. Ya zama in bai yi ba zai samu rashin lafiya. Sa'annan kuma a masallatai mu kula, yara sun zo, kamar yadda na faɗi a baya, mu sa su a tsakanin manya.
Manya, na.
Za su natsu kuma za su yi sallah sosai yadda ake so. Amma yadda muke kora su baya, babu yadda za a yi ku tara yara a wuri kuma ku hana su wasa. Sun zo da wuri, sun riga manyan nan zuwa masallaci.
Haka ne.
Kun kora su sun je baya. Yaro ya ga dan uwan shi yaro sun fara wasa, ku ce suna damun mutane, suna hana mutane natsuwa a sallah. Za ku ɗauko dorina, za ku fatattake su, ku zazzane su. Ka fatattaki yaro a masallaci, ka zane shi, ya zo masallaci ka dake shi.
Gurin neman rahama.
Ka rankwashe shi Ka azabtar da shi.
ka azabtar da shi.
Gobe in ya san zai ganka kuma za ka yi mishi wani abin, ba zai zo masallaci ba. In kuma ya zo wurin ƙwallo, kaga kar ka ce yaro ya ki zuwa masallaci, a kai ka kore shi a masallaci, ka mai da shi wurin lalacewa. Saboda haka idan an samu haka, kaga sai mu zargi kanmu. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu, ya shirya mana iyalanmu gaba ɗaya.
Allah Ubangiji ya saka da wannan tattaunawa da dama kai ka faro shi, kuma alhamdulillahi an faɗaɗa shi, ka haskaka mana sosai da sosai.
Na'am.
Tunda muna tattaunawa ne kan tausayi wa yara, sannan da matsaloli da rashin kyautata wa yara da sassauta musu yake haifarwa. Yaro zai iya lalacewa, yaro zai iya zama mai taurin kai, yaro zai iya kama gabansa. Watakil yadda kake takura masa, yana da abokinsa da shi fa yana sassauta masa. Wannan abokin nasan duk hanyar da ya ɗauka zai iya jan ɗanka ya jefa shi a cikin irin wannan, in sata ne, in ƙarya ne, in mummunan abu ne, tunda kai baka jawo shi ba, kama da kalmomin da yake ji masu daɗi, ya fi ji a wajen abokinsa, ya fi ji a waje, ya fi ji a wajen wasu. To haka kuma rashin adalci wa 'ya'ya yana sa yara su lalace. Yana so yaro ya gane ku ba masu adalci ba ne, shi ma sai ya ɗauki hanya rashin adalci. Wani irin misalai za mu samu da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana wajibcin yara a yi musu adalci? Banda karkace a wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan babban ɗana ne, wannan ƙaramin ɗana ne. Ya za a ja hankalinmu na wannan matsalan da muke samu, ɗa har ya gane cewa an fi son wane, an fi fifita wane akan wane? A nan ana samun yara suna zama barayi. Zai ce ai ana yi an yi wane sau uku ni ba amin ba, shi ma ya je saci dukiyar mahaifinsa. Muna so a taɓo mana wannan babi ɗin sannan a ɗan faɗaɗa shi.
Gaskiya ne malam. Farko dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da adalci da kyautatawa. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan.
Ga kowa da kowa.
Eh, wa ita'i dhil qurba. Ya yi umarni da adalci da kyautatawa ga kowa. To sa'an nan kuma ka san kullum in shari'a ta yi umarni ta ce wabda biman ta'ul, ka fara ta gida, ka fara da waɗanda suka fi kusanci da kai.
Na adalcin kenan.
Saboda haka Eh, hatta adalcin to ka fara a gida.
Allahu akbar.
Ka fara akan wanda kake mu'amala da su a koda yaushe, musamman 'ya'yanka. Tabbas tun daga iyayensu mata har ya zuwa gare su, Allah yakan sa ka ƙaunaci wani sama da wani, wanda shi ɗayan ba wai baka ƙaunan shi ba ne, amma ka fi ƙaunan wancan, ka fi jin wancan a zuciya akan wancan. To amma duk da haka shari'a ce muku umarni ku daidaita tsakaninsu a kyauta, ku daidaita tsakaninsu a mu'amala, ku daidaita tsakaninsu a komi.
Allahu
Wannan zai sa yara su taso Babu datti a cikin zuciyarsu, sun taso wato a barrance, ba su da Ba tsana.
Allahu akbar, Allah. Babu tsana a junansu. Idan in na san kafi son wane ba da wanda dalili ba, sai ka ga rigingimu yana faruwa a cikin gida.
Yawa, sai a
Uwar wancan ta tsani wancan, ta tsani haka, sai a yi ta samu.
To haka, to duka ga wannan me ake cewa ne da Hausa?
'Ya'yan bora.
'Ya'yan bora da 'ya'yan mowa ko?
'Ya'yan mowa.
To saboda haka 'yan ɗakin can in sun yi ba sa laifi, 'yan ɗakin can ko tukunya suka kabar ka dinga bala'i da sauransu, wannan duka haramun ne. Saboda haka daidaita su zai sa su so junansu, kuma zai sa su taso babu datti, ba sa kunshe wani abu na ƙiyayya ga junansu. Kaga wannan kai ne zaka assasa wannan, kai ne zaka dasa wannan. Ko da a zuciyanka ka fi ƙaunan wancan akan wancan, ko da za a iya ganewa, amma a wurin mu'amala kar ka bambanta. Haka a wurin kyauta, a wurin mu'amala da na faɗi, kaga an samu wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin majalisan shi, wani bawan Allah ya zo ya zauna, sai ɗan shi namiji ya zo. Da ɗan shi namiji ya zo, sai ya ɗauke shi, sai ya rungume shi, sai ya sumbace shi.
A gaban Annabi.
A gaban Annabi sallallahu alaihi kuma sai ya ɗora shi a cinyarsa.
Sallallahu
Ana nan ba a tashi ba, sai yar shi, yar wannan mutumin, sai ta zo.
Eh, kanwar wanda aka dora ko yarsa?
Ko yes, ita dai mace.
Eh, mace.
Da ta zo, ita kuma maimakon ita ma ya ɗauke ta ya
Sumbanci hannunta, ya ɗora ta a cinyarsa.
Yawa, ya rungume ta, ya sumbanci hannunta da sauransu, a'a, kawai sai ya ɗora ta sai ya sa ta, ya zauna da ita a gaban shi kawai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Ala sawaita bainahuma?"
Allahu
Me zai hana ka wato daidaita tsakaninsu?
Yadda ka sumbanci wancan, ka dora shi akan cinyarsa, kanwarsa ma da ta zo karama mace, ita ma ka yi mata.
Kai mata irin abin da kai mishi. Saboda kaga idan an yi mishi abin da ya bambanta da wannan, zai ji a zuciyar shi ko yana da wani aibu ne, ko yana da wani nakasu ne, ko ni ban kai mun haka ba, ko me ya faru.
Allahu
Idan ya gano cewa bai da aibu, bai da nakasu, in kai bai tsane ka ba kai uba, to zai tsani wanda kai ma.
Sai wani abu mai Sosai kuwa.
Kaga in ka ga yaranka suna husuma, baka sani ba kai ka tada husuman ta inda kai baka sani ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi cewa ka daidaita tsakaninsu. Haka nan malamai sun ƙara kawowa hadisi, wani hadisin shi ma mai kama da wannan, shi ma kusan haka ya faru. Ɗan shi ya zo, sai ya zauna da shi a cinyarsa. Yalla bai, kana da cinyoyi biyu.
Haka ne.
Me zai hana ka aje wannan a cinyar hagu, wannan ka hada a cinyar dama? Menene? Ko ai ƙananan yara ne, ba su maka nauyi bane. Duka haɗa su ka rungumo su, 'ya'yanka ne.
Haka ne.
Su ji ɗiminka, su ƙaunace ka, su ƙaunaci junansu. A'a, ɗaya ka rungume shi, ɗaya ka bar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga haka, ya haɗa ɗayan da jikin shi, ya rungume shi, ita kuma sai ya aje ta a gabansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Me yasa ba za ka yi adalci tsakaninsu ba? Me yasa ba za ka yi adalci a tsakaninsu ba?"
Allahu akbar.
Wannan kaga a wurin ma mu'amala kenan, a wurin mu'amala ta yau da kullum.
Haka ne.
Ba wai kyauta ko rashin kyauta ba, a wurin mu'amala.
A nan gurin kafin wuce, na.
Wannan ka ɗauke shi, ina zuwa aka makala, ka ɗauke shi, ka rungume shi, ka tsotse shi, kaga ba kuɗi ka bashi ka hana wancan ba, kawai mu'amala ce.
Haka ne, haka.
Amma shi ma ka kiyaye kallo, ka kiyaye sumbantan ma, ka kiyaye duka wazza a tsakaninsu bisa wuya da adalci, tunda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi, ya nuna ma wancan mutumin cewa bai adalci ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
To ya kamata kai ka zama in dai zaka yi ma wancan haka, to kai ma ɗayan ma haka. In zaka ƙaunaci 'yan wayannan ɗakin, ka rinka ɗora su a jikinka, ka rinka jawo su, su ma 'yan wancan ɗakin kai musu haka, sai su taso suna ƙaunan junansu, su taso suna son junansu, kai kuma baka tada bom a cikin gidanka ba.
Yan uwa masu kallon mu, kusan wannan tattaunawa da muke, farkon wanda muke magana da shi shine kawunan mu.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan dokta yana magana da kansa, da ni da nake sauraron sa kusa da shi. Wannan muna yi wa kanmu ne daga farko tukunna, ni da shi, mu duba girman Allah, mu duba shin haka muke a cikin gidajenmu? In ba haka muke ba, mu je mu gyara, mu je mu ga mun yi. Sannan ya ku masu sauraro, saƙon nan muna yi wa kanmu ne kamar yadda na faɗa, ku kuma ku gani ku ɗabbaka. Ba da kowa muke ba, da mu da muke magana da ku masu kallon mu, da ku muke magana. Mutum ya ji tsoron Allah iya gwargwadon sako da aka isar masa, aka nuna masa sharri da fitina. Wallahi abu ne mafi sauƙi ya kai mutum cikin gidan wuta. Karkashinsa, yadda zaka sa 'ya'yanka su tsani junansu, su tsane ka, ka sauke ka maƙiyi. A ƙarƙashin wannan, algafata malam, shine waɗanda Allah ya azurta su da gidajen matansu daban-daban. 'Ya'yan nan suna ziyartar gidajen juna. Za ka iya zuwa wani mai gidan kaga ya sayi kaji, ya sayi kifi, ya sayi kaza.
Shine abincin ranar wancan gidan. Wancan gidan kuma saɓanin haka, ba tare da su suka faɗi a musu haka ba.
Ya sai
Yaran kuma za su zo, ai mun je gidan anti wance, mun je gidan mama wance, mun je gidan kaza, mun ci abu kaza, mun ci abu kaza, mun ci abu kaza. Kai wallahi ko ba su faɗa ba, abincin da suka ci a gidansu mara kyau, da gangan ka sayi mai kyau ka bayar a can gidan, ko ba su ce komai ba, akwai adawan da kake aifarwa a cikin gidanka.
Zai gaskiya ne, zai yawa zai haifar da sosan gaske.
Kai ne kake so ka ruguza gidanka. Zai haifar da husuma mummuna. Yaran za ta yi suna tsanan junansu. To wannan shine, ko akwai wani ƙari da zaka sanan fita da yara, wani ka a taɓa fita da yaran gidan can, ba a fita da na wancan ba.
Kaga duka wa'innan ababen, kamar yadda na faɗi, kaga a wancan kawai a mu'amala ne da sumbanta da ba da su yawa.
Na'am. Sannan sai ka cika mana da kuma harkar kyaututtuka, ta yadda ake fifita wani yaron, ko da ma uwarsu ɗaya ne, a fifita wani akan wani a kyauta. Yaya za mu amalanci yaran mu akan wa'annan duka?
Yawa, to kaga kamar yadda na faɗi, wancan a mu'amala kawai, cewa ka sumbaci wancan baka sumbaci wancan ba, wancan ka yawa ka ɗauki wancan ka ɗora a jikinka, wancan baka ɗora ba.
Eh. Eh, an fifita a babin mu'amala.
Annabi sallallahu ya ce ya yi kuskure, bai yi adalci ba, ya gyara. To ina ga a kyaututtuka, ko ma hatta ko zuwa unguwa ne, 'ya'yan wancan ko kuma 'ya'yan ɗakin nan, ko da ɗakin su ɗaya ne, kana zuwa da wa'incan unguwa, baka zuwa da wa'innan unguwa, menene aibin wa'incan da baka zuwa da su?
Haka ne.
Dole ka daidaita tsakaninsu idan kana son a zauna lafiya a gidanka. Za ka zo kana cewa 'ya'yanka ba sa jituwa ya junansu, ba sa su ƙaunar junansu, alhali kai ne ka fara dasawa.
Sosai kuwa, sosai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tun a farkon al'amari yana masa sahabban shi tarbiyya, yana nuna musu cewa ku ji tsoron Allah, ku yi adalci a tsakanin 'ya'yanku. Ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Bashir sahabi ne cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Nu'man ibn Bashir.
To yana da ɗa, sunan ɗan shi An-Nu'man.
Na'am.
To An-Nu'man bin Bashir min sigari sahaba radiyallahu anhuma. Saboda haka wata rana sai Bashir din sai ya ɗauki gona, sai ya ba Nu'man, ya ba Nu'man kyautan gona.
Na'am. Haka.
Da ya ba Nu'man kyautan gona, sai ya zo ya gaya ma mahaifiyar Nu'man cewa an ba Nu'man kyautar gona.
Ya gaya wa matarsa kenan.
Matan shi, mahaifiyar Nu'man. Sai ta ce ni ba zan aminta da wannan kyauta da kai ba, sai ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaida.
Allahu akbar. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Me take nufi, me take jin tsoro, ban sani ba, amma dai ita ta so a je a gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle An-Nu'man al-Bashir ya ba ɗan shi Nu'man kyauta.
Allahu akbar. An ba shi kyauta.
Saboda haka Bashir sai ya tafi wurin Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa ya Rasulullah, ka shaida cewa na ba ɗana An-Nu'man kyautan gona ta wuri kaza da wuri kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Gona.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayoyin suna da yawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wasu 'ya'ya bacin?
Na'am, na'am, na'am. Sai an ƙara sauri dokta, lokacin mu yana ƙarato mu. Na'am.
To sai Annabi sallallahu alaihi yake ce Albashir, kana da wasu 'ya'yan bayan An-Nu'man? Sai Nu'man ya ce kware kuwa. Sai ce ka ba 'ya'yan sauran 'ya'yan irin abin da ka ba Nu'man?
Dukkansu.
Sai ce ban ba su ba.
Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni la ashhadu ala jawr, ni ba zan taba shaida akan zalunci ba, ba zan yi shaida akan zalunci ba.
Inna lillahi. Ya kira kyauta wa wani ba a ba wani ba zalunci ne.
Annabi sallallahu alaihi ya kira shi zalunci. A wata riwayan kuma ya ce ittaqullah wa adilu baina auladikum. Annabi sallallahu ya ce ku ji tsoron Allah, wa adilu baina auladikum, ku yi adalci a sasannin ko kuma a tsakanin 'ya'yanku, ku ji tsoron Allah.
Na'am.
Ka ba wancan abin da baka ba wannan ba, yawwa, to rashin adalci ne.
Ba da wata buƙata ba. Eh, amma misali inda buƙata ne, wane bai da lafiya, an ce sai an fitar da 500,000, a ɗauka a fitar, wannan ba matsala ba ne, wannan ba kyauta ba ce.
A ba shi da lafiya ana buƙata, ko makarantarsa ana buƙata an masa, wannan da bambanci.
Ko makarantansa.
Shi ma in yawa in abin ya taso shi ma za a yi mishi.
Ba za a ce sai an dawo ayyun wancan. Shi ma za a masa, shi ma za a masa.
Eh, wannan da bambanci.
Amma kyauta haka kawai ta ganin dama, kana da motocinka suna ajiye, ka tuno wani ɗanka ce na bashi wannan motan kaza, haramun ne a yi, sai an ba wa sauran.
Eh, eh, to sauran fa sun isa hawa mota, su a ba su su ma.
Haka ne.
Eh, barakallahu fikum.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa, muna yi wa dokta fatan alkhairi a shigowansa wannan zaure a matsayinsa na babban bako namu, da waɗannan tattaunawa da manya-manyan saƙonni da ya isar mana na abin da ya shafi tausaya wa yara a cikin gida, wanda ita ce mafita matsalolin da muke samu na tarbiyya.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Kwanan nan wani yaro muka tattauna da shi a wani program, irin yara masu sara suka ɗin nan wanda ya tuba, yake cewa bai taɓa samun nitsuwa da kwanciyar hankali ba sai da aka sama masa sulhu tsakaninsa da mahaifansa guda biyu.
Mm. Mhm.
Ya ce kwata-kwata a wata ɗaya bai fi sau biyu ya zauna da mahaifansa suka masa magana mai daɗi ba.
Mm.
Fiye da shekara 25 bai san da wannan ba kwata-kwata. Wannan yake nuna mana watsar da 'ya'ya, rashin jawo su a jiki, a bar su aikata abin da suka ga dama, abin da suke so, zai saka su zo su aikata abin da Allah baya so, al'umma ba ta so, ba za a ji daɗi ba, kuma ba za ku ji daɗi ba. A jawo 'ya'ya jika, a tausaya musu, a sassauta musu, a yi adalci tsakanin su. Duk abin da zai haifar da rashin fahimta cikin gida a kawar da shi. Hada wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai mun haɗu a tattaunawa na gaba, dokta zai ci gaba da mana bayani a abin da ya shafi wannan tarbiyya din insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umar Garba Dokaji yake muku fatan alkhairi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.